Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Fatima, kashi na 9. Zaune suka tadda Momi tana danna system ɗinta, da alama wani abu mai mahimmanci take gabatarwa. Sallama suka yi, ta ɗago idanunta tana kallon su. Zare gilas ɗin idonta ta yi. Kwanciya Fattum ta yi a kan cinyarta tana lumshe idanunta, sosai take jin Momi tamkar amminta. Ko don saboda yadda ita ma ta ɗauke ta a matsayin ‘ya ne? Zama ya suka gaisa da Momi, sannan ya kalli Fattum wacce take shirin fara bacci ya ce, "Ke, zo nan." A hankali ta miƙe tana tafiya kamar ba ta so. Ta ƙaraso wajensa, hannunta ya kama ya zaunar da ita gefensa, sannan ya buɗe ledar da ya shigo da ita. Kallonsa ta tsaya tana yi har ya gutsuro kazar yana kallonta ya ce, "Ha." Babu musu ta buɗe bakinta ya dinga ba ta kazar har sai da ya tabbatar ta ƙoshi. Sannan ya ba ta maganin ta ya miƙe ya ce, "Yanzu ki je ki kwanta, sai da safe." Tashi ta yi ta shige apartment ɗinta, shi kuma ya yi wa Momi sallama. Momi ta ce, "Wai lafiya na ga ka dawo da ita da daren nan?" Murmushi ya ce, "Rigima ta sanya sai na dawo da ita, kuma zazzaɓi take." "Ok," Momi ta ce, sannan ya juya ya fita. Ni ma da na ga dare ya yi kuma ga Mira ta sanya ni gaba da kallo ya sa na tattara alƙalamina na ajiye na kwanta, in ji marubuciya Nana Amira. Kusan kwana 5 kenan ba su haɗu da Imad ba, don dama Jawad ne mai nemansa sosai, kuma shi ma ransa ya ɓaci. Kasancewar yau Juma'a ya sa da wuri suka tashi daga makaranta, tsaye suke ita da Aisha tana mata hira, wacce ita kaɗai ta bar ta don Fatima ba sauraron ta take ba. Tsaki Aisha ta yi tana kallon ta ta ce, "Wai ke wannan wani irin wulaƙanci ne, ina yi miki magana kin min shiru." Langabar da kai ta yi ta ce, "Ba na cikin yanayi na magana ne, Aisha, don Allah ki rabu da ni." Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Shi kenan, na gode." Gaba ta yi, Fattum ta bi ta da idanu don ko a jikinta. Har wajen ƙarfe 12:30 na yamma babu wanda ya zo tafiya da ita. Hakan ya sa ranta ya ɓaci. Duba jakarta ta yi ta ga tana da kuɗi, hakan ya sa ta tsayar da keke napep. Ta sanar da shi inda zai kai ta, sannan ta shiga. Shiga falon ta yi bayan ta yi sallama, babu kowa a ciki sai TV da ke faman aiki ita kaɗai. Hakan ya sa ta yi shigewarta apartment ɗinta don a matuƙar gajiye take. Wanka kawai ta yi sannan ta shirya cikin doguwar riga da lace ɗinkin bubu, sosai ya yi mata kyau, musamman yadda maroon kala ɗin ya haska fatarta. Mayafi ta ɗauko fari ta sanya, sai takalmi half cover shi ma fari, ta yi kamar amarya dalilin mayafin da ta ɗora a kanta. Wasu yari da sarƙa na gold wanda Momi ta bata ta ɗauko ta sanya, sannan ta saka agogo wanda Yaya Jawad ya siya mata lokacin da suka je supermarket. Masha Allah, sosai Fatima ta yi kyau, abinka da ba za ka taɓa cewa tana ƙasa da shekaru 16 ba, domin ko 'yar shekara 20 ba za ta gaya mata cika ido ba, sannan kuma nutsuwarta, don idan ba magana ta yi maka ba, ba za ka taɓa ganin yarintar tata ba, da zarar ta yi magana to fa za ka gane yarinya ce. Fitowa falon ta yi tana faman zuba ƙamshi. Murmushi Jawad ya yana kallon ta ya ce, "Inye, kin yi kyau sosai, princess." Rufe fuskarta ta yi da hannunta cikin shagwaɓa ta ce, "Allah yaya, ba na so." Yanda ta yi maganar da ya kwaikwaya ya ce, "Allah ƙanwa, ina so." Tuntsirewa da dariya ta yi, shi ma yana taya ta ya ce, "Ni ma ina iya shagwaɓar." Turo bakinta wanda ya sha lip gloss ta yi ta ce, "Allah babu kyau." Murmushi ya ce, "Shi kenan, mu je, lokaci na tafiya." Gaba ya tana biye da shi a baya har suka fice daga cikin falon. Kalle-kalle kawai Fatima ke yi tunda suka shigo cikin gidan. Gidan sarkin wanda ba ta taɓa zuwa ba kafin sannan. Sosai gidan yake ba ta sha'awa don tana shige shi idan za ta tafi makaranta. Ko ina suka shiga bayi ne ke tsugunawa suna gaishe su. Ita ce kawai take mayar musu da murmushi, shi kuwa Jawad ko kallon inda suke baya yi.
A babbar fadar gidan suka zauna, inda nan suka tadda Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Baira. Murmushi yayi yana kallon Fatima ya ce, "Sannu kin ji?" Yanda ya yi maganar tamkar Daddy ne ya yi, yanayinsu ɗaya, kana ganin su kasan sarauta da arziki ya gama ratsa su. Sunkuyar da kanta ta yi, hakan ya sa Jawad ya ce, "Daddy, wai kunyarka take ji fa." Murmushi Mai Martaba ya ce, "Wai haka Fadima?" Saurin girgiza kanta ta yi tana kallon Jawad. Murmushi Jawad ya ce, "Haka ne mana." Turo baki ta yi amma bata ce komai ba saboda Mai Martaba da yake wajen. Sosai ya dinga janta da hira tun tana sunkuyar da kai har ta saki jikinta, ita ma tana ba shi amsa. Sai wajejen ƙarfe 6 sannan suka baro gidan sarki, kai tsaye kuma gidansa suka shige. Suna shigowa gidan bayan ya yi fakin ta kalle shi ta ce, "Wai yaya na ga ka kawo ni nan?" Yana kashe motar ya ce, "Eh, me ya faru?" Kwaɓa fuskarta ta yi ta ce, "Ni fa gida zan koma." Jawad bai ce mata komai ba, ya sauka daga motar ya shige gidan. Da kallo ta bi shi tana jin zuciyarta na tafarfasa. Wato ya ma mayar da ita 'yar iska? Kwafa ta yi sannan ta bi bayansa tana turo baki. Zaune ta tarar da shi yana magana da Aira wacce take zaune gefensa kamar ta shige jikinsa. Sunkuyar da kanta ta yi ta shige bedroom ɗin ba tare da ta yarda ta kalle su ba. Murmushi ta tana kallon Daddy ya ce, "Eh mana, yaushe za ku gama? Ni kuma na yi alƙawarin kai ki kamar yadda na ce." Dariya Fatima ta yi ta ce, "Saura wata 3, ka ga yanzu WAEC za mu fara." Daddy ya ce, "Okay to, Allah ya ba da sa'a dear." Murmushi ta yi ta ce, "Thank you, Daddy." Murmushi Daddy ya yi lokacin da Imad yake zama a gefensa bayan ya yi sallama cikin falon. Da sauri Fatima ta miƙe tana shirin barin wajen, Daddy ya ce, "Ina kuma za ki je, Fatum?" Cikin rawar murya ta ce, "Daddy, zan ɗan duba abu ne a ɗaki." "Ok Daddy," ya ce sannan ta fice daga falon da sauri har tana ƙoƙarin tuntuɓe. Taɓa baki Imad ya bayan ya ga shigewarta, kallon Daddy ya ce, "Imad, dama ina son magana da kai." Kallonsa ya ce, "Ina jin Daddy." Daddy ya ce, "Insha Allah sati mai zuwa za mu tafi Abuja. Ka san dama zama nake na wucin gadi a nan, kuma akwai abubuwa da yawa." Kallonsa Imad ya ce, "Ok Daddy, Allah ya kai mu." Tashi ya ce, "Amin, zuwa gobe zan sanar da kai abin da ake ciki." Tashi shi ma Imad ɗin ya yana zube hannayensa a cikin aljihun wandonsa. "Allah ya kai mu, bari na je wajen Mommy." "Ok Daddy," ya ce sannan shi ma ya yi waje. Shiru Fatima ta yi tana zaune tsakiyar royal bed ɗinta, banda tunani babu abin da take. Hawaye ne suka fara sintiri a kan fuskarta, tunanin abbanta take, Allah sarki rayuwa. Ta san da yanzu duk inda yake da ya neme ta kafin a ƙirga. Sannan ga rashin Ammi wanda shi ma yake matuƙar taɓa mata zuciya duk da babu abin da ta rasa a cikin gidan Daddy. Amma ko yaya da tana ganin girmawar iyayenta za ta ji daɗi. Ga shi ba ta san wanda ma za ta tambaya a kan maganar ganin amminta ba. Tabbas amminta ta yi mata nisa sosai, tuna hakan ya sa ta sake fashewa da kuka. Wannan karon har sai da muryarta ta fito, kwanciya ta yi kan gadon tana rufe fuskarta jikin fulo ta ci gaba da kukanta. Tashi ta yi kanta na yi mata ciwo, hakan ya sa tana yin wanka ta fito hankali kamar mai tsoron wani abu. Haka ta buɗe ƙofar apartment ɗin nasa. Wani irin ƙamshi ne ya daki hancinta, lumshe idanu ta yi sannan ta buɗe su cikin kyawawan falon wanda ya gaji da haɗuwa. Kallon falon ta shiga yi kamar bata taɓa ganin shi ba, ko da yake a rayuwarta za ta iya ƙirga shigarta ɗakin domin Imad baya ba ta damar shiga ɗakin sai dai su haɗu a nata ɗakin. "Lafiya?" A ɗan firgice ta juyo suka haɗa idanu da shi, saurin sauke idanunta ƙasa ta yi ya ce a gajarce, "Mene ne?" Haɗa nutsuwarta ta yi sannan ta ce, "Dama kaina ne yake min ciwo, shi ne na ce bari na sanar da kai, don Allah ka bani magani." Ba tare da ya kalle ta ba ya yi gaba yana faɗin, "Ki shirya ki fito." "Ok," ta ce sannan ta bi bayan shi.
Kallonsa Jawad ya ce, "Amma Imad, sai yanzu za ka kawo ta asibitin kenan?" Haɗe ransa ya ce, "Ban gane ba, yaushe kake son na kawo ta?" Girgiza kai Jawad ya ce, "Wannan fa ba daidai ba ne, ka ga jikin nata fa har ya fara zafi. Da ka sanar da ni ai da sai na zo na duba ta a gidan." Wani shegen kallo Imad ya masa ya ce, "To babana Jawad, Allah ya baka haƙuri." Murmushi Jawad ya ce, "Ai gaskiya ka faɗa." Hararar sai bai ce komai ba. Jawad ya ce, "Na sa an saka mata drip, sai ya ƙare za a cire, saboda haka kana iya tsaya ka jira ta." Miƙewa Imad ya ce, "No, idan an gama direba zai zo ya tafi da ita, ina da wajen zuwa." Da kallo Jawad ya bi shi don ya kasa magana, ganin kamar ya tafi tunani ya sa Imad ya daki tebul ɗin gabansa. Da sauri ya ɗaga idanuwansa ya kalle shi ya ce, "Sorry, na tafi wani tunanin ne, shi kenan mu je na raka ka." Waje yana biye da shi har suka isa parking lot na asibitin, sai da ya ga ya bar asibitin sannan ya sauke numfashi yana jinjina hali irin na Imad. Tabbas halinsa ya bambanta da na mutane, ko kaɗan mace ba ta gaban shi, idan ba haka ba ya ci a ce Imad ya haifi ɗa ko ‘ya, saboda aƙalla ya kai shekara 5 da aure. Amma idan da za a zauna to za a ƙirga iya tarayyarsa da Salma tun tana jin haushinsa har ita ma ta saba da rayuwa a haka, wanda hakan babbar illa ce ga rayuwar ma'aurata. Shiru Aira ta yi tana nazarin maganganun da Amisha ta faɗa mata, tabbas sai yanzu abin yake kawo a kanta. Ganin kamar tunani take ya sa Amisha ta ce, "Ke a tunaninki yana kawo ta gidan nan ne saboda tana matsayin ‘yar uwarsa? Me yasa shi wanda babansa ne ya ɗauko ta bai ɗauke ta ya kai ta gidansa ba? Ke kuma saboda baki san ciwon kanki ba, shi ne kike wani sakar mata fuska har take da zarafin shiga cikin bedroom ɗinki wanda ya kasance sirrinki ke da mijinki. Wallahi kin bani mamaki Aira, ban san yaushe kika zama haka ba, domin na san ba halinki ba ne." Ajiyar zuciya Aira ta sauke tana kallon ƙawarta ta ce, "Kawai na ɗauke ta a matsayin ƙanwata ne, ganin yarinyar marainiya ce kuma tana da hali mai kyau. Fatima ba ta da matsala, ga shi na ga yadda suke ji da ita cikin family ɗinsu. Kin gani ma idan ina son zaman lafiya dole ne na so abin da mijina ke so." Da wani yanayi Amisha ta kalle ta har ta gama maganganunta. Sannan ta yi tsaki ta ce, "Amma wallahi kin bani mamaki. Wato saboda kin makance irin soyayyar mijinki ya sanya har za ki ɗauki wannan kasadar. To ki zauna, wallahi za ki ce na faɗa miki. Kina nan za ki ji ana rangaɗa guda, an kawo sabuwar amarya, daga nan zai fara daina kula ki tunda ya sami 'yar shekara 18 kuma 'yar uwarsa, kin ga ta ko'ina ba ki da amfani, danginsa za su koma son 'yar uwarsu, ke kuma kin zama shara bola mara amfani." Shiru Aira ta yi tana kallon ta, duk hankalinta ya biya tashi, idan da abin da ta fi ƙauna a rayuwarta to mijinta ne, kwata-kwata ba ta son abin da zai raba ta da shi komai ƙanƙantarsa. Tana matuƙar kishin mijinta, idan kuma haka ne to za ta ɗauki matakin gaggawa ga Fatima don ba ta shirya rabuwa da mijinta ba kuma ba ta shirya zama da kishiya ba. Katse mata tunani Amisha ta yi ta hanyar faɗin, "Ni zan tafi amma ki sake tunani a kan maganar nan, za ki ce na faɗa miki gaskiya. Sannan ko da na kwana ɗaya ki saka idanuwanki a kansu, za ki fahimci abin da nake faɗa miki." Miƙewa Aira ta yi duk jikinta ya yi sanyi, ta ce, "Shi kenan, zan yi insha Allah, na gode Amisha." Murmushi ta yi ta ce, "Kar ki manta babu wannan a tsakaninmu, yi wa kai ne." Ajiyar zuciya Aira ta yi sannan ta yi murmushi ta ce, "Sai an jima, mu je na raka ki." "Ok," ta ce sannan suka fita a falon. Suna cikin magana bayan sun fito, Fatima ta fito cikin motar tana sanye cikin wata abaya baƙa, ta yi rolling kanta da mayafin abayar. Babu komai a hannunta sai wayar ta ƙirar iPhone 13 Pro Max wacce Yaya Jawad ya siya mata.
Kallonta suka tsaya yi domin yadda ta yi wani sihirtaccen kyau kamar ba ita ba, kullum sake canja kama take abinta.